Assalamu alaikum Shekuna Alfadil Malam Mikhail, ina fatan kana lahiya. Game da tambaya da kake yi akan da wani dalili ne Shi'a suke yin taƙalidi. Daga farko dai in an ce taƙalidi yana nufin jahili ya koma ga malami. Kamar yadda wada marar lafiya yake komawa zuwa ga likita. Hankali ya yadda wanda yake likita, wanda yake ba likita ne ba, lokacin da ya ji baya da lafiya ya koma ga likita wanda shi mutakhassis ne a fannin lahiya. Kuma a lokacin da ya koma masa zai iya bashi magunguna nau'uka daban-daban. Yana iya ce mai ka sha biyu yanzu, ya ce mai bayan awa 3 ka sha ɗaya, ce da yamma ka sha ƙwara huɗu. Sannan shi wannan mutumin ɗin mara lafiyan bai da dama ce ma likita me yasa zan sha biyu yanzu, dan mene bayan awa 3 ƙwara ɗaya, dan me da daddare zan sha huɗu. Zai zo ya ɗabbaƙa ne dan ya yarda cewa wannan likitan mutakhassis ne, masani ne a fanni. To haka jahili yake koma ma malami saboda ya san cewa malami mutakhassis ne a fanni. In wanda kake taƙlidi ya baka umarnin cewa i kaza ko ya zartar da fatawa, to muƙallidi yana ɗabbaƙawa ne ba tare da neman dalili ba. Yadda mara lafiya bai tsayawa ya kama magana da likita ya ce ƙaƙa aka ina aka hau ina aka sauka, dan ba zai sani ba. To shi wannan taƙlidi yana faruwa ne idan an samu ijtihadi. To a duniyar Shi'a ba mu fara ijtihadi ba sai bayan gaiba al-kubra. Saɓanin ahli sunna sun saba yin, sun soma taqlidi tun a rayuwar annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Mu ko sadda akwai imami ma'asumi, to gama garin al'umma ba su da aikin yi, malamai na gama garin al'umma ba su da aikin yi, don haka babu ijtihadi. Su ko ahli sunna sun soma ijtihadi da taqlidi tun a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Aka fara ijtihadi da taqlidi annabi yana raye. To sai ya zama cewa fatara ɗin da aka yi wadda a imma 11 suke a cikin ƙaidin rayuwa babu ijtihadi da taqlidi. Faƙat Shi'a yana koma ma imamin da hujja Allah ne, wanda shi kamar manzan Allah yake, yadda annabi bai kuskure shi ma bai kuskure, kuma duk ilimin mutanen farko da ƙarshe yana gun wannan imami, ba a tambayan shi abin harkan addini ya ce bai sani ba. To sai zama cewa 'yan Shi'a ba su da buƙatan fuqaha domin suna da imami masumi. Wannan yasa har yau duk irin tarkacen da aka ta ɗaukowa a baya na tahzib ɗin riwaya da abin da ya kama da wannan, a'a, su Shi'a a wannan lokacin suna da imami ma'asumi wanda za su gitta ma riwaya, wannan riwaya kaza ba ta hukunci, tabbatarwa ko korewa. To sai da aka zo zamanin abin da ake kira ghaiba al-kubra, ma'ana sadda imamul hujja alaihi salam zai shiga gaiba kubra. Gaiba sugura ita ce lokacin da yana da wasu yayi na'ibi na ɗaya, na'ibi na biyu, na'ibi na uku, a na'ibi na huɗu sai Imamu ya mai wasiya ya ce ya haɗa da amarinsa gaba ɗaya, nan da kwana 6 zai bar duniya. Gaiba babba ta kama wadda sai in Allah ya yi izini zan bayyana. A tauƙi inda suka zo daga nahiya muqaddisa, ma'ana saƙonnin da suka zo daga gun Imamu Mahdi alaihi salam a gaiba sugura, wadda a lokacin akwai wakili, ɗan Shi'a yana iya ganin wakilin Imam ya bashi tambaya, shi wakilin yana iya ganin Imam ba da sauran 'yan Shi'a ba, ya kai mai wannan tauƙi, ya kai mai wannan tambaya, ya ansa, ya tauƙi a maido. To a wannan lokaci ne aka tambayi Imam, a lokacin da gaiba ta tsayu, ma'ana Imam ya rabu da shi'ansa wanda shine hujjan Allah, ina makoman shi'ansa, ya za mu amfana da kai? Ya ce za ku amfana da ni kamar yadda rana take amfanar da ku sadda girgije ya rufe ta. Wa za mu koma ma a bayanka? Yake cewa amma wanda ya zamo daga cikin fuqaha mai tsare addininsa, Mai da'a ga al'amarin uban mai renonsa, mai saba mason ransa. Jahilan Shi'a su yi koyi da irin wannan malami waɗanda ke ruwaitar ruwayoyinmu, su hujja Allah ne a kanku, ni ko hujja Allah ne a kansu. To ta wannan fuska ne 'yan Shi'a suke taƙlidi da malamai waɗanda ake kira maraji'ai, waɗanda su ne marwaita riwaya ko na maganganun a'imma, waɗanda Imamul Mahdi alayhi salam da zai yi gaiba kubra zai faku daga 'yan Shi'a bil kulliya, sai Allah ya ga daman bayyanansa, sai ya yi tauƙi'in cewa a irin wanga hali da muke rayuwa, ya ce mu koma ma maluman da ke ruwayan maganganunsu, wa'annan su ne mushtahidai. Sai ce su ne mushtahidai hujja Allah ne akan mu, shi ko hujja Allah ne akan su, da haka shi ya haɗa mu da su. Wannan shine silan taqlidi, har ya zama a kutubul fiqh na Shi'a babin da za ga an buɗa da shi ne babi na taqlidi.